Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa darasinmu na littafin Risala. Alhamdulillah. Idan ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne a cikin bayanai da muke yi kan abin da ya shafi zakkar noma, insha Allah. A bisa ci gaba daga inda muka tsaya, malam yake cewa: wala zakata fil fawakihi wal hudari. Hakanan babu zakka akan alfawakih, duk wani nau'e-nau'en kayan itatuwa, duk wani fruit ɗin da muka sani babu zakka. Wal hudari, hakanan babu zakka daga duk abin da ya shafi kayan gwari. Wannan ababen dukkaninsu ba a fitar musu da zakka. Malam yake cewa: wala zakata min zahabi fi aqalli min 20 dinaran. Hakanan babu zakka akan wato gwalagwalai, shine dinar, in har ba su kai 20 ba. In sun kai 20, to daga nan ne nisabin zakka zai fara hawa kan mutum. Amma in har bai kai dinari 20 ba, to fa babu zakka akai. Me ake nufi da dinari 20? Idan aka ce dinar ko kuma gold 20, abu ne wanda ake lissafawa a matsayin shishi. Idan shishin gold ya kai 20, daga nan ne nisabin zakka zai fada kan mutum. In har bai mallaki shishin gold 20 ba, to fa babu zakka a ciki. Shi yasa malaman zakka idan suka zo lissafi, sai a lissafa duk wani shishin gold ɗaya nawa ne ya kama. A'a, shishin gold ɗaya naira kaza ya kama. To a lissafa naira kaza kaza ɗin nan so 20 nawa ne. In kuɗin da ka mallaka ya kai matsayin wannan abin da aka lissafa, daga nan ne sai ka fitar da wannan abin nan a matsayin naira. Daga nan ne ake yin lissafin zakkar kuɗi. Ana kwatantawa ne daga kowane shishin gwal nawa ta kama. Shishin gwal naira 20 ne, muƙaddara shishin gwal naira 20 ne. To shikenan, kuɗin da ka mallaka sai ya kai naira 20 20 so 20. To daga nan ne zaka fitar da zakkar wannan kuɗin nan. Wannan kwatance ne, ba wai haka abin yake ba. Abin da kuma yasa ba zan faɗi shishin gwal kaza ya kama ba, saboda karatu ne muke kuma muna yaɗawa ne. Ta yi in faɗi cewa shishin gwal kaza ya kama, wata ran a waye gari ya hau ko kuma ya sauka, a ce kuma ga abin da muka faɗa a karatunmu. Duk lokacin da ka tashi fitar da zakka, sai ka tambayi malaman zakka, shishin gwal nawa ya kama? A'a, kaza ya kama a zamanin fa, a wannan date ɗin nan. Daga nan ne za ka lissafa, sai ka fitar da zakkar a cikin kowane shishin gwal 20 nawa za ka bayar. Za mu zo mu magana a kai a cikin wannan karatun namu. Sai ya ce idan ku har hakan ya kawo ya kai, fa fiha nisfu dinar. Daga nan sai ka fitar da rabin dinare, rabin gold, rabin shishi. Idan har ya kasance kana da shishin gold 20, muka ce mun kaddara kowane shishin gold ɗaya a matsayin naira 20 ne. Shishin gold 20 zai ba mu naira 400. To nawa za ka fitar da zakka? Zakkar naira 400 shine nisfu dinar, kwatan rabin shine mai nisfu dinar, rabin dinari. Rabin dinari nawa zai bamu? Zai bamu naira 10. Wannan shine abin da zaka fitar a matsayin zakka a cikin naira 400. Ku duba abu ma dan kankan wani, amma duk da haka mutane suna sakaci wajen fitar da zakka. Muna roƙon Allah, Allah ya bamu ikon fitar da zakka, ba wai mu ne masu cin zakka ba. Amin ya Allah. Sai malam ya ce fa ma za da duk wani abin da ya karu akan lissafinka, bi ma'ana ka mallaki shishin gold da yawa ko ka mallaki kuɗi da yawa, to fa bi hisabi zalika, daga lissafin haka, wa in kalla, ko kuma yayi ƙasa da haka. Bi ma'ana in kuɗin naka shishin gold sun kai 1000 ne ma, a haka haka za yi lissafi, sai a fitar maka da abin da ya kama daga cikin dukiyanka na zakka. Lalle in baka bayar da wannan dukiyan nan ba, ranar gobe kiyama za a mayar da wannan dukiyan nan ya zamanto macijiya, sai ta dinga naɗe ka, tana cakar kanka, tana cewa ana kanzuka, ana maluka. Shine inda Allah madaukakin sarki yake cewa a cikin wato Suratu Ali Imran: sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyama. Lalle za a nade su, za a azabtar da su daga abin da suka yi rowan fitar da shi a ranar gobe kiyama. Sai ya ce wala zakata min al-fiddati. Hakanan zakka baya hawa kan mutum in ya mallake azurfa, fi aqalli min 200 dirhamin, cikin ƙasa da dirhami 200. Duk abin da ka mallaka na daga dirhami in bai kai 200 ba, to fa ba za ka fitar masa da zakka ba. Wannan shine ka'ida. Yaya dirhami 200 yake?
Za mu zo mu yi magana a kai. In kuɗi ne fa, in za ka yi converting nashi zuwa naira fa, shi ma lissafin za ka yi, kowane dirhami ɗaya nawa ya kama? A kaza ya kama. To shikenan, sai ka lissafa naira kaza kaza ɗin nan sau 200. In kuɗin ya kai haka, sai ka fitar da zakka. Wazalika, abin da ake nufi da dirhami 200, khamsu awaqin, shine wato khamsu awaq, shine wuqiya 5. In ka mallaki wuqiya 5, zaka fitar da zakka na wato a dirhami. Me ake nufi da wuqiya 5? Sai ce wal wuqiyatu, abin da ake nufi da wuqiya ɗaya, 40 dirhamin min wazni sab'atin, shine dirhami guda 40 daga ma'auni 7. Me yake nufi da ma'auni 7? Sai ya ce a'ani anna sab'ata dananir waznuha 10 darahim. Wato a'ani, abin da yake nufi, anna sab'ata dananir, lalle fa dinare guda 7, waznuha 10 darahim, scaling ta, nauyin ta zai bayar dirhami guda 10. Abin da yake nufi da wuqiya shine shishin gwal guda 7 shine zai baka dirhami guda 10. A haka za a yi lissafi in ma'abota, in abin da ka mallaka dirhami ne, in kuma abin da ka mallaka zinare ne, mun yi bayanin sa a baya, wallahu a'lam. Sai ya ce fa iza balagat hazihi dara'im mi'atay dirhami, in har abin da mutum ya mallaka na daga dirhami in sun kai dirhami 200, na'am, fa fiha rubu'u ushriha, sai ya fitar da 1 bisa 10. Fama zada, duk abin da ya karu, fa bi hisabi zalika, yana lissafin haka, bi ma'ana in yafi haka yawa, za ka yi lissafi a bisa abin da yake mai yawa. In bi ma'ana in kana da dirhami 1000 ko nawa ne ka mallaka, a haka za a fitar maka da lissafi, sai a ce maka ga abin da dukiyanka ya kama na ka fitar masa da zakka. In farin kuɗi ne, mun yi bayani a farko. Sai ya ce wa yujma'u zahabu wal fiddatu fi zakati, ana hada zinare da kuma azurfa a wajen zakka. Bi ma'ana idan mu fa in kana lahu mi'atu dirhamin, yana nufin idan ka mallaki dirhami 100. Kun ga muka ce dirhami sai ya kai 200 kafin ka bayar da zakka ko? To sai kuma kai ka mallaki dirhami 100, kun ga shi bai kai zakka ba. Wa asharatu dananir, kuma a ɓangare guda ka mallaki zinare 10. Kun ga zinare 10 bai kai zakka ba ko? Ai sai ya kai 20 muka ce ko? To tun da bai kai 20 ba, ka mallaki dinare 10, kuma gashi ka mallaki azurfa 100, to za ka haɗa su a waje guda. Idan ka haɗa su a waje guda, fal yakhruj min kulli malin rubu ushri, daga kowane dukiya sai ka fitar da kwata 10. Wannan shine abin da ake fitarwa, wallahu alam. Baya yiwuwa dan ka ce ina da dirhami 100 sannan ina da zinare 10, ba zan fitar zakka ba, ai an ce sai zinare ya kai 100, wani sai zinare ya kai 20. Wannan ba ka'ida ba ne, zaka fitar da zakka. Hakanan kuɗi da ka mallaka, kana da daloli sannan kana da naira, ba zai ka ce ai abin da na mallaka na daga dala bai kai zakka ba, ba zan fitar ba, abin da na mallaka na daga naira bai kai zakka ba. Haɗa su zaka a waje guda sai ka fitar da zakkansu. Sai malam ya ce wala zakata fil urudi hatta takuna lit tujjari. Hakanan babu zakka kan abin da ya shafi kadarori har sai in ya kasance na wato kasuwanci ne. Kana da wato dokuna, kana da motoci, wa'annan dukka kadarori ne. In har ba na kasuwanci ba ne, babu zakka a kansu. An gane? Ko nawa ka mallaka, in dai ba kasuwanci kake da su ba, babu zakka a kanka. Hakanan gwalagwalai da ake ajewa a gida ko kuma wanda mata suke ado da shi haka da sauransu, in dai ba na kasuwanci ba ne, babu zakka a kai. To in na kasuwanci ne fa, yaya hukuncinsa? Sai ya ce fa'iza bi'taha, in kwari kasance na kasuwanci ne, a yayin da ka siyar da wannan kadarorin nan, ba da haulin, bayan shekara guda, fa aksara, ko kuma fiye da shekara guda, min yaumi akhadta samanaha, daga ranar da ka karɓi wannan kuɗinta, au zakaitahu fa fi thamaniha zakatul, wato zakatul lil hauli, a cikin dukiyanta zaka fitar da, a cikin kuɗin da ka sayar zaka fitar da zakar shekara guda ne. Abin da yake nufi a nan, kana da dukiya, filaye, gidaddaji, motoci, duk na kasuwanci ne. Muka ce in ba na kasuwanci ba ne, babu zakka. In kuma ya kasance na kasuwanci ne, to fa ranar da ka siyar da wannan abun nan, kuɗinsa ya faɗa hannunka, to a ranar ne zaka fitar da zakkan.
Ba za a ce sai shekara ya kewaye ba, a ranan ne. Kuma yadda za ka fitar, ko shekara 10 kai kana kan neman mai siya tukunna ka samu mai siya, za ka fitar mata da zakkar shekara ɗaya ne tak, shikenan. Aqamat qabla al-bai'i shine shekaran da ya zauna a wajenka kafin ka siyar, haulan na shekara guda ɗaya kenan, aw aksar, ko ma shekara fiye da nawa, fiye da ɗaya ne ma, kai da zaka fitar da zakkar shekara ɗaya ne. Illa an takuna mudiran, sai da in ya kasance kai an baka wakilci, mai gadin wannan gidan ne, bi ma'ana dillali. To daga nan ta inda la yastaqiru bi yadika aynun wala qadar, ta inda ba za ka tabbatar da kuɗi a hannunka ko kuma kaddara ba, daga nan ne ba lalle ne ka fitar da wannan zakkan nan ba, saboda kai ba mallakin ka ba ne. Fa innaka, lalle fa kai, tuqawwamu urudaka, zaka ninninka duk wani abin da ka mallaka na daga wato kaddara, in ya kasance na kasuwanci ne fa kenan. Kullu amin, a kowace shekara, wato zaki zalika, zaka fitar da wannan abin nan ne ma'a ma biyadika, tare da abin da hannunka ya mallaka, min al'aini, daga wato a kuɗi. Abin da yake nufi a nan wajen, kana da kuɗi, kuɗin da yake bai kai nisabin zakka ba, amma kuma kana da kadar wanda su ma na kasuwanci ne. To in har kuɗin kaɗan bai cika ba, idan shekara ya zagaya, za ka lissafa har da ƙaddarorin da ka mallaka ga baki ɗaya, sai ka haɗa su, sai ka fitar da zakkan a matsayin kuɗi, wato sai ka fitar da zakkan daga kuɗin da ka mallaka. Bi ma'ana, da kana da kadarori kuma kana yin kasuwanci na farin kuɗi, idan shekara ya zagaya, za ka lissafi har kadarorin da ka mallaka, sai ka fitar musu da zakkar su. Abinda Allah ya sauka mana kenan da muka karanta a wannan karatun. Daidai mu Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana. Walhamdulillahi rabbil alamin.